Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 32. Ta ɗaga masa kai tana murmushi. Har zai fita, ta ce, "Baka faɗa min sunanka ba." Ya ce, "Safwan." Yana faɗa ya fita da sauri. Ta tashi ta kwashe jakokinta da ta gani a kusa da ita ta bi bayansa. A ƙafa yake tafiya har ya shiga wani ƙaramin gida mai ɗan kyau domin har da gate. Tana tsaye a gefe ya fito da mota ya bar unguwar. Yana tafiya ta fito daga gurin ta shiga cikin gidan. Babu ko sallama ta shiga, sai ta yi tsaye ganin babu kowa a gidan. Ta yi sallama a hankali, ta ji ba a amsa mata ba. Sai ta sake yin sallama tana sake shiga cikin gidan. Daidai lokacin kaka ta fito daga bayi tana amsawa. Abida ta ƙaraso ciki tana bin matar da kallo. Kaka ta ce, "Maraba, daga ina yarinya?" Abida ta rasa me za ta ce. Ta ce, "Ina neman Anti Hinde ne." Ta faɗi haka, domin dai shi ne kawai abin da ya zo mata baki. Don har ma ta manta da sunan da ya faɗa mata. Kaka ta ajiye butar hannunta, ta nufi gurin Abida cike da mamaki. Sam Abida ba ta yarda da matar ba, hakan ya sa ta ɗan fara ja baya. Kaka ta ce, "Daga ina kike yarinya? Kuma wacce Anti Hinde kike nema?" Sai ta riƙe jakar hannunta da kyau. Ta ce, "Ta gidan nan." Ganin a tsorace take, kaka ta ce, "Yarinya, tsaya mu yi magana. A ina kika san Anti Hinde? Ko ke ma daga gidan marayun kike? To waye ya sanar da ke gidan nan?" Kaka ta faɗa tana ƙarasowa gaban Abida, har tana riƙe mata hannu ɗaya. Jin haka ya sa Abida ɗin ta ɗan samu nutsuwa, jin dai da gaske tana nan ɗin. Ta ce, "Tana ina?" Ba tare da ta amsa mata ba, ta kama hannunta har falon gidan, ta kawo mata ruwa, amma ta kasa sha. Yanzu kawai burinta ta ga Anti Hinde, daga nan kuma ta san abun yi da lamarin Abbati. Anti Hinde ta fito daga cikin makarantar tana hangen ta inda za ta hango shi, sai kuwa ga kiransa ya sake shigowa. Ta ɗaga tana sake baza idanunta. Ta kalli ɓangaren da yake faɗa mata ta cikin wayar, sai kuwa ta hango shi yana ɗaga mata hannu. Ta sauke wayar, ta nufo gurin kanta a ƙasa. Tana zuwa ta yi sallama ta ɗan tsaya daga nesa da shi. Ya amsa yana kallon ta ganin kamar wata mara gaskiya. Ya ce, "Kun tashi ne?" Ta girgiza masa kai, tana jin wani irin kunyarsa. Ya ce, "Shiga mota mu yi magana." Ta ɗago ta kalle shi, sai ta ga ita yake kallo, ta mayar da kanta da sauri. Ya shiga motar, ita ma ta shiga, ya kunna motar, sai ta ɗago ta kalle shi. Ya ɗaga mata gira. Ta ce, "Please, ban daɗe da zuwa ba fa, ba mu tashi ba." Ya ce, "Kar ki damu, zan koya miki duk abin da kika rasa." Daga haka ta yi shiru har suka fita daga makarantar. Ita dai bata ma san ina suke tafiya ba. Kawai dai ta tsinci kanta da zancen zuci a kan gurin da zai kai ta ɗin. Sun daɗe suna tafiya kafin ta ji ya tsaya. Sai da ya ce ta fito kafin ta iya fitowa. Ta kalli gurin sai tsoro ya kama ta, amma ta dake ta bi shi a baya kanta a ƙasa. Bayan sun zauna ya sa aka kawo musu abinci kamar yadda ya sa. Kafin a kawo yake shaida mata cewar yana jin yunwa sosai. Babu yadda bai yi da ita ba, amma ta kasa cin komai. Haka ya ci abincin nan har sai da ya ƙoshi, ya sha ruwa ya goge bakinsa. Ita dai tana ta wasa da wayar hannunta. Ya ce, "Kin san me yasa na kawo ki nan gurin?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Ina so ki dinga buɗe baki kina min magana please." Ta ce, "To, ina jinka. Me ya kawo ki cikin garin Yalwa? Su waye mutanen da kike tare da su? Ina son sanin komai, kuma kar ki ɓoye min komai. Shi ne dalilin da ya sa na kawo ki nan." Ya faɗa da serious. Ta sauke ajiyar zuciya, kewar yaran gidan marayu na kama ta. Ya kwance ruwa mai sanyi ya bata, babu musu ta sha kaɗan. Sannan ta fara bashi labarin yadda zaman auren da ta yi ya kasance da kuma dawowarta garin Yalwa, har da haɗuwa da Safwan da yadda suka riƙe ta saboda Allah. Ba ta ɓoye masa komai ba, har da abin da Uncle Gali ɗin ya faɗa mata kafin ta gudu, da kuma abin da ta gani na Alhaji Madu. Haka ta dinga bashi labarin komai, tana yi tana tsayawa har ta gama. Ya zuba mata ido, wani irin tausayinta na kama shi. Ji yake kamar ya rungume ta ya lallashe ta, sai yake ganin kamar laifinsa ne duk wannan abubuwan da suka faru da ita. Mai yasa ya yi watsi da ita don kawai ta yi aure?
Ai da ko gaisawa ne sai su dinga yi, da duk hakan bata faru ba. Kafin ya yi magana, ya ji ta ce, "Ka shirya da iyayenka ko?" Ta faɗa tana ƙirƙiro murmushin dole jin ya yi shiru. Ya ce, "Ya furta miki saki ne?" Ta kalle shi, tana jin wani irin kuzari da natsuwa na shigarta idan tana tare da shi. Ta yi mamakin jin tambayar da ya fara mata. Girgiza masa kai kawai ta yi, ya ce, "Sorry for all this, duk laifina ne. Insha Allahu daga yau kukanki ya ƙare, zan tsaya miki akan komai." Ta ɗago da sauri jin muryarsa ta karye, sai kuwa ta ga yana share hawaye kuma yana murmushi a lokaci ɗaya. Bata san lokacin da ita ma hawayen suka zubo mata ba. Sosai take mamakin abun. Wai ita Hinde ce a gaban Saif? Wanda take ganin ko ganinsa ma ba za ta sake yi ba har abada? Amma wai gashi a gabanta har yana ƙoƙarin zame mata garkuwa? Ta ce, "Baka bani amsa ba." Ya ɗan yi murmushi. Ya ce, "Mai yasa kika damu sai na shirya da iyayena? Kika sani ko su ne suka min laifi?" Ya faɗa yana kawar da halin da ya shiga, yana saka fara'a a fuskarsa. Ta ce, "Ai su iyaye ba sa yin laifi akan ‘ya'yansu. Ba na jin akwai irin laifin da iyaye za su yi har a yi fushi da su a daina zuwa inda suke. Har ma a fito idon duniya ana faɗin kar Allah ya ba su wani abu, saboda kawai sun hana mutum abin da yake so." Ya yi saurin faɗin, "Me abin da nake so ɗin?" Sai ta kalle shi, suka haɗa ido. Wani abu mai kama da gudajen ƙanƙara ya zagwanye a zuciyarta. Ta ce, "Ba maganar wasa nake yi ba Saif, domin ko da na rintse idanuna ban ga kyawu a makanta ba. Saif, iyaye suna da daɗi fiye da misali. Yau da a ce iyayena za su zauna da ni kullum suna dukana, suna kai ni aiki mai wahala da na ji daɗi. Don Allah Saif, ka je ka ba su haƙuri, kuma ka yi aure, ka yi duk abin da suke so, ka bar abin da ba sa so. Yin hakan shi ne cikar ɗan arziki." Ta ƙarasa da wata murya mai sanyi. Tunda take maganar yake kallonta, yana jin maganar tata har cikin zuciyarsa, domin a hankali take yi, kuma ɗaya bayan ɗaya take ajiye kalmomin, gashi ba ta haɗa ido da shi. Ya ce, "Tabbas iyaye suna da daɗi, musamman ma idan su ɗin nagari ne." Ya faɗa yana tashi tsaye. Za ta yi magana ya ce, "Zan ba su haƙuri, kuma zan yi aure tun da kin ce na yi, shi kenan ko?" Ya faɗa yana kiran masu kula da gurin da hannu. Ita ma ta miƙe tana murmushi. Ta ce, "Ka yi haka zan ji daɗi, har cikin zuciyata." Bai ce komai ba, ya kalli mai kawo abinci, ya ce ta yi masa take away. Ya ce, "Har da auren ma har cikin ranki za ki ji daɗi idan na yi?" Ta ce, "Sosai ma, ina son ka samu farin ciki." Ya ce, "To insha Allahu." Gida ya wuce da ita, duk da ta faɗa masa cewar Safwan zai zo ya ɗauke ta, amma ya ce ta ce masa shi ya kawo ta. Ko a hanya ma yana mata tambaya, wasu ta amsa, wasu kuma ta yi shiru. Ya sha mamakin jin abin da Alhaji Madu yake yi, kenan dai daga shi har iyayen nasa babu nagari? Ya taya shi neman zaɓe, amma bai san macuci ba ne. Ya ɗauko ledar kayan ya bata, ya ce, "Duk abin da kike buƙata, don Allah ki sanar da ni." Ta ɗaga masa kai, ta ce, "Na gode." Ya ce, "Ba na son wannan godiyar taki, wannan ɗin aikina ne." Ta sunkuyar da kai. Ta buɗe ta fita, tana jin wani irin wasai a zuciyarta, kamar an yaye mata wani ƙaton mayafi. Har sai da ya bar gurin kafin ta shiga cikin gidan da sallama. Kaka ta amsa mata daga cikin falon, ta sake yin wata sallamar lokacin da ta buɗe falon. Har sai da ta zauna kafin ta kalli kujerar da take kusa da ita. Zumbur ta miƙe tsaye, tana nuna ta da hannu, ta kasa magana. Ita ma Abida miƙewa ta yi tana kallonta. Ta ce, "Anti Hinde?" Ta faɗa da irin muryar da take mata magana idan har ta yi mata laifi lokacin suna gidan marayu. Zuciyarta ce ta karye, ta gagara magana tsabar farin ciki da kuma ruɗu. Da ƙyar ta ce, "Ina Abbati?" Ta faɗa tana sake bin falon da kallo ko za ta gan shi. Abida ta ƙaraso har gabanta, ta rungume ta, ta fashe da wani irin kuka wanda bata taɓa yin irinsa ba. Ita ma Anti Hinde ɗin kukan ne ya kubce mata, mai sauti, ta haɗe jikinsu kamar za a raba su. Kaka ta girgiza kai tana jinjina wa irin wannan bayan haɗuwar, domin kallo ɗaya kawai za a yi musu, A san sun yi sabo ba na wasa ba. Tsabar kuka har wani irin tari Abida ke yi. Ta ce, "Ina Abbati, tare kuke dai ko? Da ma dai ba ku rabu ba ko?" Ta faɗa da muryar kuka, wanda hakan ya sa kukan Abida ya ƙaru. Ta ce, "Faɗa min, wani abu ya same shi ne? Ina kuka shiga? Waye ya kama ku?" Ta sake jero mata tambayoyin, amma ta gaza amsa ko ɗaya. Suna a haka wayarta ta hau ƙara, hakan ya sa Abida ɗan jan jikinta. Ta ciro wayar, tana ganin sunan Safwan, sai ta miƙa wa kaka wayar, domin ba ta jin za ta iya magana mai daɗi a wannan yanayin da take ciki. Kaka na amsar wayar, Anti Hinde ta kamo hannun Abida suka zauna tana kafe ta da ido. Sai kallonta take daga sama har ƙasa ta ko'ina. Kaka ta kwaɗa wani dogon salati, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan ɗin?" Furucin nata ya dawo da su zuwa gare ta. Anti Hinde ta fara tambayar lafiya, amma kaka sai salati take yi, tana sanar da Ubangiji. Bilal kuwa ya ce, "Idan ba za ka yi sauri ba ka bani motar please," ya faɗa da ihun da ya sa Alu ƙara taka motar. Zuciyar Bilal har wani rawa take tsabar sauri. Ji yake kamar ya sauka ya yi ta gudu ko zai fi motar sauri. Suna isa gurin ya fito ya ƙaraso gurin da Safwan ɗin yake tsaye da motarsa a bakin titi. Safwan ya sunar da kai ƙasa yana ƙoƙarin gaida shi, amma Bilal ɗin ya ce, "Tana ina?" Ya faɗa da har sai da Safwan ɗin ya ji tsoron yanayinsa. Ya ce, "Tana asibiti, amma kafin nan ga hotonta, ko ita ce?" Ya ciro wayarsa ya kamo hoton da ya yi mata masu yawa ya miƙa wa Bilal, ya amsa, ya kafe hoton da ido, ya ce, "Ita ce, mu je." Ya faɗa yana shiga motar Safwan ɗin da sauri. Shi kansa Alu abun ya bashi mamaki da irin wannan rikicewar tasa. Shi dai har yanzu bai daina zargin wannan yarinyar aljana ba ce. Haka ya bi su a baya har bakin asibitin. Safwan dai sai farin ciki yake, ya san yau kakarsa ta yanke saƙa. Suna ƙoƙarin shiga ɗakin, likitan na ƙoƙarin fitowa. Ganin Safwan ɗin ya sa ya koma baya, ya ce, "Yawwa, na yi tunanin ai tafiya kuka yi, har na fara faɗa." Likitan ya faɗa yana kallonsa. Shi kuwa Safwan hankalinsa na ga ya ƙarasa ciki ya nuna wa boss ɗin nasa ne kawai. Sai dai yana shiga ɗin babu kowa a kan gadon. Ya ce, "Likita, ina take?" Likitan ya ce, "An faɗa min cewar an ga kun fita tare ai ɗazu. Yanzu ma na sake zuwa ne ko kun dawo." Safwan ya ce, "Mun fita tare kuma? Yaushe? A nan fa na barta, na ce zan je na dawo." Ya faɗa yana nuna kan gadon da har wani irin tsoron tashin hankali ne ya fara shigarsa. Ɗaya daga cikin wacce ta ga lokacin da suka fita, ta ce, "Lokacin da ka fita ɗin ai tare kuka fita, tana bayanka." Ya ce, "Kar ki raina min hankali mana, muka fita tare a gidan uwarwa? A nan fa na barta tana zaune, har na bar asibitin nan." Likitan ya ce, "To wa ka faɗawa? Ana barin mai jinya babu kowa ne? Malam, kai ka san inda yarinya take." Bilal ya ce, "What is going on here?" Ya faɗa yana kafe likitan da kuma Safwan ɗin da ido. Kafin ma ya yi magana, ya ce, "Are you mad? Da mutum zai fita asibitinka baka sani ba? Na ce kai wawa ne ko mara hankali da har hakan zai faru?" Likitan ya ce, "Ban gane ba." Bilal ya ɗauke shi da marin da ta sa ya tsaya da maganar. Ya dawo da kallonsa ga Safwan. Ya ce, "Idan ba ku fito da ita ba, na rantse da Allah duk sai na ɓatar da ku daga kai har likitan. Wannan ai hauka ne da rashin ilimi da gidadanci." Safwan ya ce, "Wallahi a nan na." Shi ma Bilal ya ɗauke shi da mari ya ƙara masa. Nan take zuciyar tasa ta motsa, domin dai tabbas ya sa rai da ganinta. Har ya gama shirya abin da zai faru. Shi dai Alu yana gefe, yana ƙara tabbatar da yarinyar nan aljana ce ba mutum ba ce. Ya kalli Alu, ya ce, "Yanzu ka sa a rufe min wannan asibitin har sai sun fito da ita a tsakaninsu. Ni za su raina wa hankali? Wato sun haɗa baki sun ɓoye ta ko?" Likitan da tsaf ya gane Bilal ya sunkuya har ƙasa, ya ce, "Please ka taimaka mana, wallahi tare ya fita da ita, kuma asibitin nan akwai marasa lafiya da yawa. Don Allah bawan Allah, ka faɗa masa gaskiyar ina ka kai masa ita." Ya ƙarasa yana nuna Safwan da har ya fara hawaye. Shi ma cikin nasa tashin hankalin ya ce, "Wallahi a nan na barta, sai dai ko likitan ne ya ɓoye ta, kuma idan da na fita da ita, ai zan faɗa maka." Cikin ƙasa da minti 10 aka rufe wannan asibitin rub, babu shiga, babu fita.
Aka kori gaba ɗaya ma'aikatan, aka bar marasa lafiya kawai a ciki. Sannan ya sa aka yi gaba da su a motar police. Har police station ɗin ya je, ya ce kar a sake su, sai sun fito da ita. Idan kuwa aka sake su, to gaba ɗaya 'yan sandan sai ya ci abu ta kazar ubansu. Yana fitowa daga gurin kiran Dadi na shigo masa, amma ya ƙi ɗagawa, domin haushi yake ji na hana shi dukan Abbati da ya yi. Ya kalli Alu a fusace, ya ce mu tafi. Suka kama hanyar gida, ya ce mu je gidan marayu. Ya faɗa yana jin yadda ɓacin rai ke mamaye shi. A cikin motar yana ta surutu shi ɗaya, Alu dai bai tanka masa ba. Suna ƙarasawa ya ga motoci da yawa a gurin, ga matakan tsaro. Hakan ya sa ya gane cewar Dadi ne a gidan. Da saurinsa ya ƙaraso cikin gidan, ya samu yaran sun mamaye shi, suna ta farin ciki har da tsalle. Ransa ya ɓaci, ya ƙaraso cikin gurin yana dakawa yaran tsawa, da ta sa suka fara tsorata. Ya kira Baba Manu da hannu irin kiran marasa tarbiyya, ya ƙaraso, yana zuwa ya ɗauke shi da mari, ya ce ina take? Yanzu aka ganta a asibiti, amma mun je bata nan, na san dole nan za ta zo, to ku fito da ita yanzu. Alhaji Madu ya ce Bilal, sake shi, ya faɗa a hankali, domin bai ji daɗin hakan ba. Bilal ya ce Dadi, yarinyar nan tana cikin gidan nan wallahi. Dadi ya kalli Baba Manu suka haɗa ido. Ga kuma yaran kowa ya yi gefe ɗaya. Ya ce na ji, sakar shi sai mu yi magana. Ya tura shi gefe har sai da ya faɗi. Ya fara musu gargaɗi a gaban uban. Idan har ba ku fito da ita ba, sai zaman gidan nan ya gagare ku, na faɗa muku. Daga haka ya bar gidan. Suna hanya kiran Jamal ya shigo masa, ya amsa a fusace. Jin abin da Jamal ya faɗa ne ya sa ya kashe wayar yana tsaki. Ya kalli Alu, ya ce wani lokaci Jamal ba shi da maraba da wawa wallahi. Alu dai bai tanka ba har suka isa gida. Farida kuwa, tunda abun ya faru ta kasa faɗa wa kowa domin dai abun da kunya. Sannan ita bata ma yarda cewar babu sanin Saif ba, har sai da ya zo gidansu ta gane cewar shi bai sani ba. Tun abun na mata kamar dai ba gaskiya ba. A cewa ita ce wannan yaran 'ya'yan marayu za su mata irin wannan ƙarshen wulaƙanci? Tunda abun ya faru kullum a tsorace take, kar a kira ta a ce mata an ga bidiyon ta tsirara. A lokacin da kuma ta ga an kama Abbati, sai ta sake shiga tashin hankali, domin dai ta san dole ne sai ya saki bidiyon. Bayan ta gama zayyana wa ƙawarta Fauza komai ne, Fauzan ta ce, su dai wannan yaran ne har suka yi miki haka, to kina ina? Ta ce ban sani ba, yanzu dai meye abun yi please? Fauza ta shiga girgiza kai tana mamakin ƙarfin hali irin na talaka. Jin bata ce komai ba ne ya sa Farida ɗin cewa, da na yi tunanin kawai a kashe shi, amma kuma kar ita yarinyar ta saki bidiyon, domin ya ce ko kwana 2 ya yi ta sake. Sannan kuma da na yi tunanin na je na kwance shi, ya gudu daga garin ma gaba ɗaya, amma sai ya min alkawarin zai goge komai. Fauza ta ce ba haka za a yi ba, ita yarinyar za a fara nemowa tunda shi yana hannu. Kin ga idan aka kashe shi, to an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Idan kuma aka bar shi ya tafi, to fa ba zai goge ba, zai yi amfani ne da wannan bidiyon ya cutar da ke zuwa gaba. Farida ta ce to ai yarinyar ma tun ba yanzu ba ake neman ta. Kin ga Dadi ya sa a nemo ta. Ga Bilal ma wai ta taɓa masa laifi. Fauza ta ce ga wata dama guda ɗaya idan har za ki iya, sai dai tana da haɗari idan abin bai faru ba. Idan kuwa ya faru nan take za a shafe babinsu. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.